Alamar lalacewar matashi abu biyar ne. Duk matashin da ka gan shi a cikin abu biyar, to alama ce ta ya ɗauko lalacewa. Na farko, in baya karatu. Duk matashin da baya karatu, baya na boko, baya na muhammadiya, to alama ce ta hatsari. To wannan zai zama hatsari nan gaba. Ba boko, ba muhammadiya. Sannan na biyu, in ka ga baya da sana'a. Wanda bayi da sana'a zai ga ana ɗinka riga, zai ga ana sababbin wayoyi, zai ga ana sababbin huluna, zai ga ana ɗinke-ɗinke kala-kala, zai ga 'yan mata sun ci kwalliya, kuma yana son ya yi budurwa. To kaga tunda ba shi da sana'a kuma buƙatar lokacin kashe kuɗi yayi, to dole fa ya fara kai hannu kan na wasu. Saboda ba ilimi ba sana'a, to larurori guda biyu da talauci da jahilci za su danna mutum. Sannan na uku, in kaga baya kula da sallah, wanda baya salloli biyar a jam'i. In kaga matashi za a kira sallah biyar baka gan shi a masallaci ba, za a buɗe makaranta baka gan shi a ciki ba, za ka je wajen sana'a baka same shi ba, ya samu manya-manya matsaloli guda uku da suke rushe rayuwar matashi. Sannan na huɗu, saba wa iyaye. Duk wanda kaga abokan rigimarsa su ne iyayensa, kullum ya sa su kuka, ya sa su baƙin ciki, ya sa su damuwa, sun ba shi shawara ya ƙi ɗauka, sun masa nasiha ya ƙi ɗauka, yana jawo musu rigima da zagi, kullum a unguwa da shi ake fitina, kullum babansa a cikin kuka yake, babarsa a cikin kuka take. Wannan kukan iyayen da baƙin cikin da yake cusa ma iyayensa ba zai bar shi ya ci gaba ba har abada a rayuwarsa. To sannan sai ya faɗa na biyar, shine shaye-shaye. Duk matashin da ka auna shi da abu biyar ɗin nan, kaga ba shi da sana'a, baya zuwa sallah, baya zuwa makaranta, baya me, baya kula da martabar iyayensa, kuma kaga ya fara shaye-shaye, to kai masa kabbara huɗu kawai kace Allahumma gafirhu warhamhu. Rayuwa ta lalace. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana mahimmancin ƙuruciya da yadda za a yi amfani da ita domin a ci moriyarta a gaba.